Lamban su dama tun da aka halicce su ɗan iska ne. Littafin su ne fito cikin kurkuku, ga sunan sa kurkuku a manne. Allah kai mana rowan haka, Modibbo.
ويل يومئذ للمكذبين.
Dama ya ce wailul lil mudaffifin allazina idza talu ala nasi yastawfun. Sai ce wailun, azaba ya tabbata. Ka yadda da Qur'ani, ka karanta da baki, baka aiki da shi, wailun. Ka san Qur'ani sani sosai, ka haddace, baka yadda da abin da ya faɗa ba, wailun, wailun, kaito bar azaba kwai. Aka ce waqila wailun wadun fi jahannama. Aka ce wailun ai wata kwari ce a cikin jahannama. Alawa a bakin kura kuwa ina da wuyar ɗauka. Wailun, azaba ta tabbata. Yawma izin, a wannan lokacin. Yawma daban, izin daban. Yawma wannan ranar, izin lokacin. A haɗawa aka yi mai zaman kansu ne, ai aka haɗa su ni ɗaya. Yawma daban, izin daban. Lil mukaddibina, masu ƙaryata alqur'ani. Ga su sun san qur'ani, sun san fasarar qur'ani, har ma ɗagawa suke in kace qur'ani kawai ce to ta yaya qur'ani zai fasaru ba tare da waɗannan hadisai, ba tare da waɗannan littattafai ba? To ka zo wurin mu mana, mu da muka ga abin, ai gashi na fasara. Da ka zo kai ma za ka fasara, ka ɗauko fiƙihun ne ko hadisi, ai shi ne zallansa saka same shi. Aha, Modibo.
الذين يكذبون بيوم الدين.
Na ji ɗaya, na ji ɗaya.
وما يكذب به إلا كل معتد أثيم.
Me ya faru, Modibo?
إذا تتلي عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Wailun, azaba ya tabbata ran nan ga masu ƙaryata alƙur'ani, waɗanda ba su cika awo daidai da waɗanda ke saba ma Allah, ba su kaɗai ba. Allazina, waɗanda, yukadzibuna, suke ƙaryata, bi yawmiddin, ranar sakamako. Yana maimaitawa fa, ranar da za a biya ka sallarka, ranar da za a biya azuminka, ranar da za a biya sadakarka, ranar da za a biya kamewar kanka da kai domin Allah, shine yawmiddin, ranar biyan bashi. Wa ma yukazzibu bihi, ba mai ƙaryata ranar kiyama, ba mai ƙaryata alqur'ani, ba mai ƙaryata Annabi Muhammadu, illa kullu, sai dai dukkan mu'taddin, mai ƙetare iyaka, mu'taddin, mai ƙetare iyaka, asimin, mai yawan laifi, mu'taddin, mai yawan ƙetare iyaka, asimin, mai yawan laifi, goga wanda idza tutula alaihi ayatu na kaji fa, wa idza tutli alaihi ayatuna, idan an karanta masa dokokinmu. Me kenan? Qur'ani. Kala, kafirin sai ce asadiru, tarihi ne, sadara, kaji ba Hussein da ya ɗauko asadiru, tatsuniyoyi ne, al'awwali da na mutanen barko. Ai annabi ne baka jin karatun Qur'ani ma da adawa, to mun san adawa da samuda, duk labari ne kawai. Zaka gane labari ne ran nan.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Kalla, gaskiya ne malam sahabi. Bal, tashi daga wurin ka dawo wajen Qur'ani. Rana yayi tsatsa, yarinu yana tsatsa, rana yayi tsatsa, yarinu yana tsatsa, ala qulubihim, bisa zukatan masu ƙaryata Qur'ani. Wai yau ga mai sallah yana kin Qur'ani, wai ma in zai hannu da kai su masu Qur'ani ne. To kai kuma Bible kake da shi? Wannan shine abin tambaya mu. Kai da kace wancan Salisu ka shahara Qur'ani ne, to kai kuma Bible kake da shi? Kuma ka zo sallah ka ce alam tara kaifa. To alam tara kaifa a ina aka ɗauko shi? A cikin Qur'ani. Abin mamaki, ga waɗanda ake zato suna gani kuma makafi. Kasa ko wani makanta da yake zuwa yanzu na zamani, yanzu zai ga mutum ya maka haka. Suleiman ya ce wane ne? Kuma ka ɗauka wasa yake yi, wallahi bai ganin ka.
Wasu rashin menene? Glaucoma in ji bature ba. Garara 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 yana gani ai. Shi garara garara yana gani ai, shine ture shanya, taka shanya. Eh, taka shanya kenan. Shi garara ai idan ma yana tafiya an ka masa magana, na ce maka ban gani ne, sai ka ji ya faɗa rami karam, sai shi kaga irin ta kenan. Garara garara kenan ai, shi yana gani yana kallon haka. To da ka zo ka ce ai baka gani ni ne, da ya tashi sai ka ji ya taka shanya karam, sai ce garara garara. In ji Malam Wada, wani babban malami ne, abokin su baban gida kuma dan uwansa, babban alƙali ne Amina. Mun zauna muna maganin ilimi akan Qur'ani, duk wa'azin da yana ji. Sai ce ai a wurin sa da ji ya ce ai ka san masu gani garara garara ne yan iska kenan. Sai na ce ah, alƙali su waye masu gani garara? Masu zato suna da ilimin addini, ashe babu. Ya ce ai garara garara ne. Ranar da nan nake jin wa'azinka abubuwa ke tafiya, na gane yan kallo garara garara ɗin nan takashanya sunan su, takashanya ba sa gani. In ba ka baya kana sallah Suleimanu Adudu ka ce Qur'ani kawai, kamar fa wani ne zo gaban ka ka ce masa ubanka kawai, ka san zai riƙe ka da mutunci. Allah faɗin gurin fa ya magana ka ce Qur'ani kawai, wai kuma kana faɗa da mu, mu ai kai ka bin mu, mu masu bin Allah ai kai wuce mu. Kalla a a bal tashi daga wurin. Rana yayi tsatsa, ka san tsatsa ko? Ala qulubihim shine zaka aje sarka lafiya lau, kasa ita cin shi, sai ka zo ka ce Hajara zo ki leka sarkan nan fa yayi tsatsa. To zuciyarsu da Allah yayi tsatsa, ba su a ƙaunar Allah. Rana yayi tsatsa ala qulubihim, bisa zukatansu ne ma kanu ya kasu sun daɗe suna shan ƙwaya, daɗe yana shan wiwi, ya daɗe yana shan burkutu, ya daɗe a gidan caca. Da ka magana sai dai Allah ya gafarta mana, amma bari kan babu. Ya daɗe ya kullum a buge yake, in ba ya bugo bai zama lafiya. Ya sha giyar sai kwanta, ran juma'a ya shiga sahun gaba ya tsaya. To ma kanu abin da suka kasance yaksibuna, suke nomawa, suke tarawa, suka yi tsibirbirin shi na zunubi, ya yi tsatsa ya rufe zuciyarsu, ba za su gane Ƙur'ani ba.
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون.
Kalla, gaskiya ne hakan, innahum, su wanda zukatansu ya yi tsatsa ba su buƙatar Ƙur'ani. Ka saurara ka ji da kyau. Kalla hakan gaskiya, innahum, su waɗancan da suka ce Ƙur'ani kawai, an rabbihim, da barin saduwa da ubangijinsu, yawma izin, a wancan ranar da la tamliku nafsun li nafsin shay'an, lam hajubuna, an tsare su, ba za su zo kusa da Allah ba, za a kawo su kusa da Allah ba. Kaji sai ce lam hajubuna, ma'abota tsare ne, an tsare su. Sun masannan
ثم إنهم لصالو الجحيم.
Bayan an tsare su da saduwa da mai duka, sun masannan innahum sun lasalul jahim, za a kona su da wutar jahim. Allah kai mana tsari haka. Lasalul jahim, za a kona su da wutar jahim, gobara. Ka san sunan jahim? Gobara, wutar gobara. Summa
ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Summa sannan ce yuqalu, za a ɗora ce masu, faɗa musu za a yi, a ce haka lazi, wancan wutan, wancan ba wannan ba, wancan allazi kuntu, abin da kuka kasance bihi da shi Qur'ani, bihi da shi Allah, bihi da shi Annabi Muhammadu, tukazzibuna, kuke ƙaryatawa. To sakamakon su ne yau aka sa ku a wutan gobara. Thumma yuqal, a ɗora ce musu, a saurara, za wancan abin da allazi kuntum kuka kasance bihi Qur'ani, bihi Allah, bihi Annabi Muhammadu, tukazzibuna, kuke ƙaryatawa, sakamakon ku kenan a tura ku a wuta mai kuna, sunansa jahim, wutar gobara. Allah ka bana ruwan haka din zaci.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
Wa ma
وما أدريك ما عليون.
Kitabun
كتاب مرقوم.
Gashe ka, gashe ka sahabi, gashe ka sahabin Qur'an, gashe ka sahabin Qur'an. Ba ni gishiri in baka manda. Eh, ba ni gishiri in baka labari ba. Kalla, gaskiya ne. Inna kitabal labariri, inna kitabal abarari, lalle littafin masu yawan bin Allah su ne sabiquna sabiquna ulaikal muqarrabuna. Nan ake magana da tijo. Inna kitabal abarari, lalle littafin masu yawan da'a, lafi illiyina, yana cikin sama can, matsayin su sama can. Wa ma adraka, wa ma adraka, wa ya sanar da kai annabi Muhammad, ma illiyun, menene illiyuna? Mu ba mu gane ba. Sai ce ba wancan an ce kitabun marqumun ba? Ai shi ma wannan kitabun littafi ne marqumun da aka masa lamba, kuma zuwa wurin sai suwa za su je?
يشهده المقربون.
السابقون السابقون أولئك المقربون kenan modibbo. Yashhaduhu, mai halartar wannan lambobin, almuqarrabuna, wa'anda kullun ga su ga Allah, kullun ga su ga Allah. To Allah ya kai shi lafiya, ya dawo da shi lafiya. Adudu kai ne da zuwa ka samu sadaka ba baka ba ko? To gashi Allah ya kawo. Allah ya kai shi lafiya. Tafiya ne ɗan uwanmu na rijalil gaibi wanda ba a zama wuri ɗaya. Kitabu littafi ne marqumun da aka mar lamba, wanda yashhaduhu al-muqarrabuna, waɗanda ke dab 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 wajen bin Allah za su halarci wannan wurin. To su ne wa?
إن الأبرار لفي نعيم.
Kaga wasabiquna sabiquna ulaika al-muqarrabuna fi jannatin Qur'ani. Innal abrara, lalle masu yawan da'a, Allahumma sabbitna minhu, lafi na'imin, suna cikin ni'ima. Kawai ka tsaya, lafi na'imin, suna cikin ni'ima. Ka dai ka san ma'anar ni'ima ne, da an ce wani na cikin ni'ima, magana ta kare ke. To yaya Modibbo?
على الأرائك ينظرون.
Alal ara'iki, in ji tsoho ya ce suna kan gadajensu, yanzuruna, suna kallon juna, suna cin mai kyau, suna shan mai kyau. Allah kai mana haka duniya da lahira.
تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
Ka kula da karatun, ka kula da karatun. Yashhaduhu al-muqarrabun, waɗanda ke dab da Allah, masu bin Allah, za su halarci. Allah shi biya addu'a, Allah shi biya, Allah shi biya, Allah shi biya. Malam, ina malam waye? Ina malam Yakuba? Kai ne da zan baka nan. Su gali wajen 30,000 30,000 aka raba musu. Zai ga ba zai ga maka ba, ka ce malam Yakuba ba. To 1,000 ne, kai ka sa su gaba. Yashhadu al-muqarrabuna, na dabdab da Allah, suna halarta wurin. Sai ce innal abrara, lallai masu yawan biyayya, laysal birra ya dawo, laysal birru ya dawo, lafi na'im, lalle suna cikin ni'ima. Alal ara'ik, suna kan gadaji, ara'ik, yanzuruna, suna kallon juna. Ta'rifu, kai kana iya ganewa ma, fi wujuhihim, fuskar su, nadaratan na'im. Ai wanda ke cikin ni'ima, da ka daga ido ka dube shi, ko ya ce garin yaya ne, ka san ƙarya yake yi. Ya ƙarya yake bai dun ka roƙe shi. Da ka ga jikinsa ma kawai ka san rana bai dukarsa. Amma in rana na duka mutum ma, ba sai ka faɗa ba ma, za ka ga idonsa ya canja, yana ta duka, yana juya. Ga ɗan adam da rashin haƙuri irin su a duru. Kai baka gane ni ba, ya gane kama. Ta'arif, kana iya gane, fi wujuhihim, cikin fuskokin yan aljannan na'im, nadaratan, nuna, nadaratan, hadara, nadaratan, kyau anna'im, ni'ima, suna cikin jin daɗi. Allah kai mana haka baki ɗayan mu.
يسقون من رحيق مختوم.
Khitamuhu.
ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Yusqauna, ana shayar da su. Ka ji girma fa, ka san kai kaje ka ɗebo ruwa da kanka, ka shayar da kanka. Su duk abin da za su sha ma jerawa ake yi a ce ba shi na ranka daɗe. A can yusqauna, yaran nan da aka gaya maka Alƙur'ani za su zo, wuldan muhalladuna, suna shayar da su. Sai aka ce sunan abin rahiqi, giya. Rahiq shine giya, giya kuma tacece mai kyau. Akwai nunannen giya, akwai giya kuma wanda ba nunanne ba. Akwai giya nunanne, in ya nuna ma da kyau za ka ga fuskarsa kamar dabino, yana ƙyalli. Baka da kuɗin saya, ɗan burkutu ba zai je wurin ba. Giya ne lafiyayye na manya. Ina magana da kai sai ina jin ka, kana jin ƙanshi na dukan ka, giya ne. Abu girki lafiyar zaɗau, rahik ɗan cancan giya. Ƙur'ani kenan. Sai ce mahatumin, an rufe shi. Kana ji magana da ya faɗa kuwa? Mahtumin, an rufe shi. Khitamuhu, abin da ya rufe shi din, miskun, ƙanshin almiski ne, kuma ba na duniya ba, domin almiski wani dabba ne a daji, in ya zo goga duwawunsu a itace, to wannan goga duwawunsu da yakan karɓe kan kashi abin nan, to kayan ƙanshin na nan sai a kankaro shi, shine misk. Ko wuridi mai ƙarfi za ka yi kana son kuɗi ga Allah, ce nemo miski. Miski ba ƙato ne shi ba, za ka gan shi kaɗan ne kankani. Da ka tambaya balaraben ya dube ka tukuna, kana da kuɗin ka yi tambayar banza. In ya ga kai ɗan Najeriya ne, ce yalla ba saya za ka yi ba. To ɗan kankani ne za ka ji an nemo 200,000, 300,000, 500,000. To amma in ka sa kayan ko ka wanke sai an ji shi. To kuɗin guzurinka kenan. Ka ji an ce mix, idan ka masa fataha ya canja, idan ka masa ruwa ya canja. Ga dai harafin ɗaya ne, kana masa fataha to ya koma sunan wani abu, kana masa ruhuwa ya koma wurin, kana dawo da shi ƙasa minjaye misk, to ya zama almiski. Ƙanshin giyan, wato murfin giyan yana ƙanshin almiski ne. Bature da ya san wannan shine maka giya ya sa wani abu mai ƙanshi da an sha sai a ji bakinsa kawai kamar warin dabino, wani warin abu ne daban haka. Sai a ce ai bai shan giya, ka ɗauki alhakinsa kawai. Wa fi zalika, cikin wancan nadaratan na'imi din, yusqawna min rahiqin makhtumin khitamuhu miskun. Wa fi zalika, cikin wancan ayatul lahi, falyatanafasil mutanafisuna, wanda yake da targibi kwaɗayin shiga aljanna yayi aiki irin nasu. Shi duniya aikin da kai shi za a baka, lahira ma aikin da kai shi za a baka. Sun yi karatu da shi kun kai sakandare, shi ya wuce ya tafi jami'an Bayero, ya je ABU, sai kuma kuka haɗu a ma'aikata, kuma kana so kuɗin ku ya zamo daidai. Kana zaune ma za a ce an ɗauke shi an yi Abuja da shi, kai kana nan. Wata rama America ka riƙa ɗauko fayan kana kai ma oga. Falyatanafasil mutanafisun, masu kwaɗayi su yi kwaɗayin samun haka. To shi giyan nan da mai aka shuɗanya ruwan giyan?
ومزاجه من تسنيم.
Kana ji kuwa? Wa mizajuhu, abin da aka shuɗanya rahiƙin nan wani ruwa ne ana kiran shi tasnimi. To tasnimin nan yaya har yanzu sunansa Modibbo?
عينا يشرب بها المقربون.
Muqarrabuna nan suna jin daɗi, muqarrabuna nan suna jin daɗi. Kuma a duniya ai kana ganin muqarrabuna in an yi taro su ne akan saman nan can, da ka doso ma masu baƙaƙen rigar sai ina zaka? In ma an ga mutuncin ka ce identify yourself.
Daga ina kake? Kai bayanin kanka. Eh, ni ina zaune na kasuwan katako. Ka zo nan. You are stupid. Go back. Da kasuwan katako. Kaga wanda sun san kasuwan katako ne. A'a. Wa mizajuhu, an shuɗanya rahiqin din min tasnimin, daga Tasnim. To me Tasnim? Yace ainihin idon wani ruwa ne a aljanna ake kiransa tasnimi. Tasnim, eh. To me ainihin idon wani ruwa ne fari kal, yashrabu bihal muqarrabuna. Su Annabi Muhammadu nan suke shan ruwansu, Annabi Isa nan zai sha ruwansu, Annabi Musa nan zai sha ruwansu, Nuhu da Ibrahim da Iliyasu da duk annabawa wanda aka ambata da wanda ba ambata ba, a nan za su sha ruwansu. Sai kuma waɗanda suka himmantu, ba ragwaye irinmu ba, wanda suka himmantu, suka bi dare ba na sata ba, suka yi aiki da gaske. In an kawo gulma, ma ɗan gungu ya ce shi ba ruwansa. Shi tsaya ma ka ji gulma zunubi ne. Da ka ji gulma sai ranka ya gaya maka wani abu mummuna. Gulma, gulma wuya. Baka ji mutanen kudu ba sai su ce tsegumi. To akwai kuma wani sunan bayan tsegumi, tsiri. Eh, ce tsiri. Ko ina kallon wani yaro ne haka, ina kallon ka, tsiri. Adudu, ya kuke cewa wurinku? Wato tsiri kuke cewa. Ai na zo maka da tsiri ne, Abubakar, na gaya maka matan Adudu ta gudu. Ya zo maka da tsiri ke. To ka gaji
عينا يشرب بها المقربون.
Muqarrabu, wanda aka kusanto da su. Kiran tashin kiyama, kana tashi na gaban ka ce shine Annabi Musa. Na kafaɗarsa gefe ta wajen hagu ne ya ce ni ne Annabi Isa. Ta wajen dama ya ce ni ne annabin ka. Dukka aje su, ni ne Muhammadu Rasulullah. Sauran ka ce ka bar takalmin ka waje. Ba nan na baku labarin Malam Iri Fasa ka Allah ji kare ba. Suka raka wani zai je ga baban gida a Lagos, sai aka ce yana so ya gan shi ya zo sahun farko. Sai suka je da Malam Idi, Idi ya samu sahu na biyu, shi wancan ya samu sahu na farko. Akai akai tashi ta. Sai ga janar shugaban kasa zo, bayan sun gama, ya gama nafila, ya ce ni ne wani, ya ce a a a. ADC an tashin ga wani. Da aka tashi ADC na neman shi, wai ya je ɗauko takalmin sa a waje. A shi tsiya a duniya iri-iri ne. In ka ji wani tsiyan ma sai ka ce ya aka yi ne. Eh? Aina ya ce idan ruwa ne tasnimi yashrabu biha al-muqarrabun. Al-muqarrabun, waɗanda aka kusanto da su, ai kusantowar ma sai in ya zaɓe ka Allah.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Qur'ani yana wayar da kai, yana wayar da ni, yana nuna maka hanya. Duk littafin ba Alƙur'ani ba, komin kyan shi a gare ka ɓadda kai yake yi. Innal ladina ajramu, lalle waɗanda suka yi laifi, suka yi abin da Allah bai so, kanu sun zame min allazina amanu, in sun ga masu imani da Qur'ani kadai, ba su ce min allazina aslamu ba, sai aka ce min allazina amanu, masu imani. Da kaji mai imani to mai Qur'ani ne. In sun gan su yadhakuna, sai su yi ta dariya. A'a, ai kaji ayatul lahi kuma da aka bar shi an koma Qur'ani. Wai wai wai, ikon Allah, ikon Allah. To ba ka gani ma dan gunguma a Ahlus sunna gaba gaba yake, kaga tsotsayi yanzu ya koma Maitatsine. Ai Maitatsine Kala Katun. To goggonka ita ce Maitatsine. Shi kuma wannan mai danna goggonka shine Kala Katu. An banza. Ka mutu a lahira ka je da ahli sunna lahira, za ka sha mamakin mala'iku kuran. Ana wala tamutunna illa wa antum, ka mutu kuma illa wa antum ahli sunna. To ai mazaunin ku ɗaya da Fir'auna.
Millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina, ma sammaku Ahlus sunna. Allah bai kira ku Ahlus sunna. Musulmi, musulmi. Kuma munafikai da dan izala ya mutu sai a zo a ce Allah ji kan musulmi. Ka ji dan iska fa. Ka rayu sunanka izala, ka rayu sunanka Ahlus sunna, me kuma ka mutu me a wani abin kunya? Allah ji kan dan izala. Ya fi daɗi ai. Ba ma Allah munafinci ba. Kana zuwa ci Allah ji kan dan izala, Allah ya tashe shi Ahlus sunna, sai ce a'a, ai waye wannan mai faɗin gaskiya ne. A'a, to innal muslimina, akwai innal izaliyina wal izaliyati? Ai babu shi. Ka mutu mushriki. Innal ladzina ajramu, waɗanda suka yi ƙungiyoyi, suka yi mazhabobi, kan an cuci musulunci ba. Mazhaba ma daban-daban daban 27, ga kuma ɗariƙoƙi daban-daban daban-daban. Ka je Sudan, za a ga wasu ɗayan ɗariƙar rigunan a jihu ta baya ne, su ne alaman su ne a jihun ta baya yake, kaga kansa ya juye kenan. Inna lillahi. Wasu kuma ga suna sun yi wani riga haka, waya ce yan kaza ne, yan rafiliya, yan wane ne. Kai ka gaji irin wannan, duk annabi da zai dawo sai ya yaki matsiyata. Sun ji Qur'ani, ita ko Saudan sai dai hadisi. Eh, ahli yamal ahli nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga an raba su, shine nabaza fariqun minal lazina util kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamuna. Shine ma'ana ai. Kaga mutum ya ini yana duba wani littafi, ya kwana yana dubawa, ya ce ina ƙoƙarin gane maganar Ibn Taymiyyah ne da Ibn Qasim. Lokacin mahaddacin Qur'ani ya samu izu 5 a kansa, ya ga mai Qur'ani kuma ja ana gane ta ya ƙoƙari ana fama ko ta barka dai, Allah ya taimako. Mutane ne fa jahili ne. Ka ji mahaddacin Qur'ani jahili shine jahili. Eh, kuma wallahi duk wanda bai gaya maka haka ba to bai ji kasuwan littafi. Akwai wani ƙofar mai kuɗi a garinmu, Malam Gambo, Allah ji kansa, ubana ne Malam Gambo, da shi muke zuwa mu yi karatu. To ƙofar gidansa yana tara mahaddata Qur'ani, sauke su. Muna shigewa sai wani aboki na Majahid, ina Nasara, ina Nasara, abin garin Nasarawan ku. To shi ya san Qur'ani fiye da ku. Da ya zo sai tsaya wurin su kawai ɗauki allo yana karantawa. Nace nan za ka tsaya, nan za ka tsaya ko? To wani na yi gaba. Tun da ya gana gaba sai maza ya zo, ai waɗannan da kake ganin su. Na ce kai, za ka zo mu je mu yi karatun ko za ka tsaya wurin waɗannan? Ashe ashe sai da kuma ya aiko mu ai a Nasarawan, sai da ya gaya ma Indagi, abokina ne, ya ce to ga irin ta nan. Na ce sai me? Na kama faɗa. Ka san dama mutumin da bai da gaskiya ya kama faɗa. Na ce za ka dawo Ƙur'ani, ka dawo Ƙur'ani. Ƙur'ani malaman littafin nan kam sun raina masu Ƙur'ani kam ɗinsu, ba sa kallon su ma malamai. Su kuma masu Ƙur'ani su gali saboda yunwa da an mutu duk sai zo su cika wurin, sai a rarraba Ƙur'ani. Sai ka ji liman ya ce a bani sabbi. Kai daga jima kaji ya ce sabbi, ka san jahili ne. A bani sabbi, kaji wai sabbi, a bashi zagi. Sai sabbi suna misalali Allah liman ana aiki na ce eh aikin biri yana barna. An su malam gali ba su da zuciya, da an kira su sai gansu abun su. Billahi da ne in hada Qur'an ne zan zo liman wani mai barnan birin ya kira, to ya kira ni ma, ya kira ni ma. Ya ce
وإذا مروا بهم يتغامزون.
Innal ladina ajramu, lallai waɗanda suka yi laifi, suka yi shaye-shaye, buge-buge, ciye-ciye, waɗanda suka tara abin da ba za su cinye ba, kanu sun kasance min allazina amanu, in sun ga masu imani zalla ya bahakuna, sai zai dariya. Allah zargi malami ka ashe wajen Qur'ani aka fito ta ba mu laifi. Allah bai san tsarki ba. Tsarki akwai wanda ya san tsarki kamar Qur'ani da zai fara ma sai ya ce wasu ya baka, ya ce ka tsarkake tufarka ko ɗaya ce, wa rujuza ka ashi, fitsari, maniyi, waye a hajjur ka kawace masa.
To ka je Lawali ka ga shafi barkatai da aka yi kan wannan. Eh, taru kai, ka san taru. Wai zaman rubihin, in sun wuce inda masu Qur'ani suke, in suka riƙe inda masu Qur'ani suke, ya ta gama zuna. Eh, ka san shi wannan zumɗe da Bahaushe ya faɗa haɗari ne. Sarkin Musulmi baban wannan Abubakar, sarkin fadansa za a zo Kaduna ganin Sardauna, sai sarkin fadansa, "Sarkin Musulmi, ka tafi kan da riga guda don za ta yi ganin Sardauna, wallahi ban da rigar sawa." Ya ce ba a baka. Abin ya ma sarkin fada ciwo. Suka zo Kaduna, Sarkin Musulmi ya fito ya sa kaya yana zagayawa. To shi sarkin fada baya ba ƙofar Sarkin Musulmi, yana ba wancan bafajiri, ya ce ka dubi Sarkin Musulmi, wai ya ce riga guda da zai bani in zo in ga Sardauna ya gagara. Ashe Sarkin Musulmi ya fito da jamfa ta baya yana zuwa, shi wancan yana ba wannan haka. Sai Sarkin Musulmi da sauransu ya ce ni aka nuna da baki. Sai wancan mafada ya ce a tsawon bakin uwata nake gwada mai. Bafaji ɗan iska kenan. Eh, ya ce wai tsawon bakin uwarsa ce ke gwada mu wannan. Bafaje, bafaje a fadar Sarkin Zazzau fa na ga aka kawo hadisi lafiyayye, lafiyayyen hadisi ne fa. Muka je makabala akan sallah ƙarfe 1, sai wani malam fada ya ce ƙarya ne. Na ce lalle kai ko kafiri ne. Na ce hadisin ingantacce, ya ce ƙarya ne. Sai da muka fita aron mai ce ya ka tsaya kai? Na ce ai ina so a yi faɗa ne, ya ja in ja a yi faɗa. Ya sarki ya ce to kowa je ya nashi. Dalilin yin juma'a ƙarfe 1 kenan a samu. Sai Sarkin Zazzau Shehu ya ce a Katsina tun da muka tashi ƙarfe da suke sallar, to duk me mu ba za mu yi ba? Yara ku je ku yi kayan. Baba je haka da ido, ni ko dama Allah ne ma ai faɗa ne. Ya ce wani zama rubihim, idan suka shuɗe inda mabiya Allah mumune suke, ya ta gama zuna, sai ka ga suna zumɗansu. Gobe kiyama kuma za su gane.
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فاكهين.
Zan kalabo, in sun juya, ila ahlihim, an koma wurin Ahlus sunna, Ahlus sunna ya haɗu da Ahlus sunna, in kalabu sai su juya, fakihina, suna takama, suna jiji da kansu. Shi ƙungiya abin da yasa bayi da kyau, wata ran dan ƙungiyar Izala a Gombe 80 81 82 sai ya tafi Gusau, sai ga rana za ta faɗi, ya rasa inda zai je ya zauna. Yana bi sai ga wani shago da hotona na Izala ga 'yan agaji. Assalamu alaikum. Ce wa alaikum salam. Ya ce daga Gombe na kace dan uwa barka zuwa, barka da zuwa, barka da zuwa. Daga Gombe ya suma dan gungu a lafiya. Aka masa masa. Wato duk inda shi nan ba musulmi, ba musulmi sai nan wurin. Yana zuwa ya ce malam, ai Izala ta ci gaba. Na ce kai ce kaji, ni ma sai daɗi na je. Na ce alhamdulillah, ai alhamdulillah, shi za mu bar kafiran iska. Kaji ba ƙungiya raba kan musulmi. Ma'anan Izala fasararsa mai kyau, raba kan musulmi. Ba za a bi wani sallah ba, ba za a ci yankan nan kirki. Muminai kalu sai su ce ma yan wasu ina haula, kaga su ayatul lahi, kaga su malami kai, kaga su Malam Muhammad mai shinkafa da baluna sun ɓace, batattu ne. Eh, ai mai Qur'ani bacecce ne. Baka ji mutumin na Abdul Aziz da ya mutu ba, yace da kaga Kala Kato kafiri ne. Yace kaga musulmi. Nace to an je wurin dai mai Kala Kato ba amfani magana ma kan Kala Kato bai amfani, kafirai ne kawai. Kuma gashi ya sauka hannun liyamizal khabitha, yanzu yana hannun mai Kala Kato.
Eh. Wani ya tambaye shi za a iya yin sallah, ya ce kai baka jin karatu ne? Ya tambaye shi za a iya bayan ƙara za sallah, sai ya ce a Rana ne.
Ba bin su sallah. Ai ya tafi wurin mai Qur'ani, an kai shi, ai mai Qur'ani ya karɓe shi, ai ya je wurinsa. In ka je lahira dai ba za ka ga mai Muwaɗɗa ba, ba za ka ga mai Buhari ba, ba za ka ga mai Musulun ba. Kai da kanka ma ka san ba za su taso su zo, amma ka tabbata wanda ya kashe ka to shi ya tubo Qur'ani.
Me na faɗa? Wanda ya turo halice mu dai shi ya turo Qur'ani, kuma ya nuna dalilan turowa. Duk littafin da ka sani a duniya da gobara ya zo, da malamin ma zai tsaya da littafin sai ta share shi. Da aka kai ni kurkuku ina ta ba da fadalan Qur'ani, akwai wani babbar bare kusa da ni, sai ce ta saya, ta saya. Sai na tsaya, na ce a ce ta saya, na ce to na tsaya. Ya ce a Baga, malam ta taɓa zuwa Baga? Na ce Allah kiyaye, na ba Fulatani me zai kai ni Baga? Zai ce a Baga, wannan magana fa 1994 kenan. Sai ya ce muna yara, ya ce zauren Baga malam, kowane zaure ana ɓoye fetur, in an kawo zauren ake tara. Sai wata mata da daddare ta ɗauko fitilan kwai ta bi zaure da shi fetur. Ya ce da wa za a haɗa? Ta ji fitilan ta yi ta rufe a guje, ta tsira da ƙyar. Gida ya ƙone ga baki ɗaya. Gari ya waye, aka zo aka ga mai gida kuka kawai yake. Za ka ce, "Ah, menene kake kuka?" Ya ce ƙur'ani na. Shi wannan mai faɗa sai ya ce, daga ido sai ya ce ai gashi can akan itace. Balayu ya ce ni ne na hau na je na ciro ƙur'ani na kawo masa. Sai ya ce shi kenan, duk abin da ya ƙone mai ta ƙonewa. A kurkuku 1994, shekarar da aka samu wannan wurin biyu. To ya ɗauke shi ƙur'anin kenan? Ka taɓa jin an ɗauki Muwaɗɗa ko Buhari? Iyali na yar Adamawa, yar uwar mutumin su Adudu, ina nan na karatu gidan wani bayar ya ƙone, eh, wa ɗakin ka ya ƙone kurmus. Kawarta ce sai ta maza ta je, tana zuwa da yarbe ne mai gidan sai biyar ina dawo ya ce ina qur'anin sa, ina qur'anin sa? Ana budewa sai ga qur'anin sa a sama, ƙasa tokan wuta na ci, qur'an shi na sama ba in ya taba tokan wuta, sanda ya zo ya daga ya ɗauki qur'anin sa da kuɗin sa a ciki, ya buɗe ga kuɗin sa lafiya lau. Ka ji ceto na Allah. Qur'ani Allah ya nuna mana nashi ne, kuma mun yarda nashi ne wallahi. To amma wancan fa, qala Malikum, Maliki ya ce inna Adudu, lalle Adudu, yashkuru ju'a, yana jin yunwa. Duk ƙarya ce a raba musulmi da Alƙur'ani, ya raba musulmi da Alƙur'ani. Wa ma ursilu
وما أرسلوا عليهم حافظين.
To ina ruwanku da masu Qur'ani? Sun ce Qur'ani, kun ce kafirai ne. Ina ruwanku da su? Wa ma ursilu alaihim, ba a aiko ku akan masu Alqur'ani, hafizina, ku kiyaye ku kula da su ba. Ba ruwanku, ku bar mu yin Qur'anin mu kawai. A bar mu da Alqur'anin mu, mutu da shi, mu tashi da shi. Kai kuma Allah tashe ka da qawaidi da ahalari da ma'ana da bakan damiya. Kasa ita bakan damiya ma sai da kiɗa. Ya ce gangan wa'azu, kaji wai ganga ne, wai gangan wa'azu, ganga. Kuma rusulu alaihim, ba a aiko ku akan masu yadda da Alqur'ani, hafizina, ku kiyaye, ku ce dole ku yi kiwon su, ku ce dole sai sun bi littattafan ku ba. Ku ina ku littafi, amma dai ƙarya dai ba za ku yi sallah da shi ba, ba a sallah da shi. Duk juyin juya hali dai ba za a yi sallah da wani littafi ba sai Alƙur'ani. An koji kunya ka soki Ƙur'ani, ka kuma dawo ka yi sallah da Alƙur'ani, ka ce mai Ƙur'ani kafiri, kuma ka dawo ka yi abin nan. Allah ka gane da su kafin a ci ƙasa, domin in dai an riga aka ci ƙasa kuma ba a gane ba, wannan sai dai su Malam Gadi su zo wurin da su Malam Yakubu a ci a karanta qul wallahu 11, inna ɗaya naka 11, za ja a nasarar layi 11, kafin kai da duk sun gama. Billahi la ilaha. Wani mai zo ce inna anzalnahu bakwai bakwai, Allah ya haskaka kabarin sa, to yana cikin duhu. Ka yi aiki kafin su zo su maka wannan karatun damfara a kanka. Ka yi aiki kawai.
To inna anzalnahu su kenan, inna anzalnahu guda nawa kenan iya? Aka ce inna anzalnahu yayi bakwai. Yaushe ya iya inna anzalnahu ɗayan ma bai karasa ba, ka ce yayi bakwai. Wai zai bakwai zai yi. Wannan ya 11. Inna ɗaya naka Allah sha da shi kausara. An ce maka akwai wani ruwa a lahira kausar? To ba shi a lahira. Inna ɗaya naka kausara. Annabi Muhammadu mun baka alheri masu yawa, shine Qur'ani. Alkautsar ba ruwa ba ne, Qur'ani ne. Inna mu ne a adaina ka muka baka annabi Muhammadu alkautsara, alheri masu yawa. In dai alheri ne annabi Muhammadu mun baka. Wa salli li rabbika, kai sallah don Ubangijinka. Wa nahar, so kira kuma a dafa maka a gida ka ci. Inna sha'ani aka masu kyanka annabi wal abtar, su ne matalauta. To ina wani bazara kuma ba akwai wani ruwa a aljanna kausar. To ga ruwan aljanna nan min tasnimin an gaya mana. Ya sharabu bihal muqarrabuna. Sai ma wani da wani, sai wani da wani. Ka san akwai takalmin da zaka sa sai a ce sai ka sa kaza ce waye baka? An san baka da kuɗin sayan shi. Ko a baka hula kamar hulan wannan taki abin nan ɗin nan, a zo masa da hula irin na Borno na 100,000, 20,000, ya zo ya kafa haka, sai a ce a sahabi fa ya samu kyautan hula. Wato ma'ana shi bai kai ya sa wannan hular ba. To a lahira ko samu wannan ba za ka yi. Ka samu wani daga aljanna ne baka aron takalmi. To ba fita aljanna. In an shiga aljanna ba fita. To dama shigar da kai aka yi, shi ma wutan shigar da shi aka yi. In an shigar da shi wuta ba za a fid da shi ba. In an shigar da mu aljanna ba mai fid da mu. Aljanna kuma na mai qur'ani. Aljanna na mai qur'ani ne, Allah ne. Wuta ma na mai qur'ani, Allah ne yake. Mu tsaya qur'anin mu, su kuma musu addu'a Allah ya sa su gane. Ganewa bai hannunka. Wai kullum kana koya matanka kira'an qur'ani, kana gwada mata fassara, ba shine ganewa ba. In ta gane ayyukanta da maganganunta sai ya canja. Ina tafi Abuja nan, wani ya kira ni a gidan wani babban malami, ya ce a gidan yake. Ya ce wallahi a gidan nake, ina son ganka malami. Ya ce ana cikin bala'i, babban malami ne gidan. Na ce to kakkai da su san ka. Ya ce "Ah!" Na ce idan sun san ka bar ganin kana ɗan shi, wallahi sai ya jefar da kai. Kaga an kama kifi kenan. Eh, Allah ke da lalacewa. Fal yawmal ladina
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون.
Fal yawma, yau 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 yau, ranar lahira kenan. Allazina amanu billahi wa rasulihi wal qur'an, su kuma rannan minal kuffari game da anna ya hakuna za su yi dariya. Kaga an tura arne wuta, limamin anguwa guda kamar su 90 ko tiriliyan an tura su wuta, ga goro cike da baki na wuta. Ya ba hakuna in dai baka bi wannan ba, baka yi aiki da shi ba, na farko ma tukun baka yarda da shi ba ne. Shi abin da ma baka yarda da shi ba, ta yaya zaka dube shi? Ya ba to ya za ya duba mutum bai yarda da shi ba?
Wani lokaci malam liman wai masallatai ne guda biyu, ga babba ga ƙarami. Wai a sai a rushe, a sai da a rushe wannan ƙaramin. A yi kasuwa a gurin.
Ƙaramin masallacin?
A riƙa samun kuɗin yawwa.
A ƙaramin masallacin a rusa shi ya zama kasuwa.
Yawwa.
A raya babban. Dalle kuma mutum ya sa rumfa ya zauna wurin da aka yi masallacin. In ka ɗauki basu ranar tashin kiyama ka gane kuranka. Masallaci, masallaci da kiyayi masallaci. Wa annal, sai ce me? Bai ce wa anna masajidan lahi ba fa, ka kula. Bai ce wa annal masajidan lahi ba, no, no, no. Sai ce wa annal masajida, to shi ya mallake shi fa. Lillahi mulku samawati. Ka lura fa, akwai bambancin karatun fa. Wa annal masajidan lahi, lalle masallatai na Allah ne. A'a, wa annal masajida lillahi, lalle masallatai mallakan Allah ne. Eh, ba fasarar da kuke yi ba kenan. Masallaci, a'a, masallatai ya mallakan Allah ne. Mallakan Allah kun yi shawara da shi ne alaihi salatu kace a fasa.
A yi kasuwa. Su adubu zo zauna da duwawunsu da Balarabe suna sai da kayan kunne. Wai ana neman kuɗin shiga. Kai, ai yan kwamiti ba ƙaramin shegu ba ne. Yan kwamiti. Inna lillahi. Ya yi daidai. Me kace? Ai.
على الأرائك ينظرون.
Su muminai suna kan ara'ikin. Bahaushe ya ce gado, amma ara'iki asalin shi ba gado ba ne. Idan ka tafi ƙasashen Laraba, mu mutanen Najeriya mun fi zuwa Saudiya. Idan ka je da la'asar gindin bene, za ka ga wani kujera ƙato. Alhaji Muhammadu, ƙato kujerar nan da suke shan kofi, wannan kujerar da ake zaman nan akai ƙato. Eh? Ban da shisha nasu, kai shisha kai. Wannan ƙato yana kai kaman wannan gahawa. Yawa, wannan ƙaton ai ya kai kaman wannan da laushi da komai, sai su kwanta sai haka. Wanda ya fi wannan ma suna sha, shine ara'ik. Sofa. To, kaji sofa ji bai hude. Sofa. Allah bar bai hude. Ka gane? To, wannan ara'ik din, to shine za a zauna, yan aljanna suna sha, suna jin daɗi, ana cin abinci. Ai, ayatul lahi da matanka. Ka san aljanna ba mata, sai mata. Sai mata. Akan me aljanna za ka yi mata ɗaya? A mata.
Na gama lafiya.
Don ba cefa ne ayatul lahi. Dama abin da kake gudu cefa ne ne. To can ba cefa ne. Alhaji Rajo. Eh? Ba zan ce komi ba. Sai ran nan an cire kishi a cikin zuciyar mai jidda. Ba kishi a zuciyar mai jidda. Kowa ta zo ƴan uwan juna ne. Eh, shine kaji Gumi ya ce 70 nan, ba su nusu ya ce ba ta yawa ce don naka guda biyu. Kai, Allah ji kan iyaye na, Allah ji kan Gumi ya ce 70 aka ba ku. Sai waye na ƙasan nan tsohon ne ya ce, akaram kallah, an ce 70,000, ya ce sun wuce nan. Sun wuce nan. Sun wuce nan. Allah ji kan Daudan Guri, Allah ji kan Daudan Guri. Kuma duk wanda ya ɗebo hadisai irin wannan ya jefa masa, sai ce, "Iyi, akwai, akwai, akwai su." Kuma ya san duk shirme ne. Ya ce, alal ara'iki, suna kan waɗannan gadaje, muminai, yanzuruna, suna kallon junansu. Shin an gwada mana kayan daɗi nan ko ba gwada ba? To ka san kuma a nan duniya kafin ka samu kayan daɗi sai ka wahala ko ba sai ka wahala ba? Eh? To shine lahiran za a samu kayan daɗin? Ara? A bai yiwa. Hali
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Kaji wata istifhamun, shin haka ne mana? An sakan kama kafirai. Waye kafirai a wurin Allah? Makiya Qur'ani. Idan mutum ya bar Qur'anin nan, da kaji a zuciyanka bai kafirta ba, to kai ba musulmi ba ne. Da kaji bai musulunta ba, to kai fa ba musulmi ba ne. Domin ba inda musulmi ya samu sunansa musulmi sai cikin Qur'ani. Ba inda musulmi ya samu sunansa mumini sai cikin Qur'ani. Ba inda musulmi ya ji sunan aljanna da matan aljanna sai cikin Qur'ani. Don ya ce Qur'ani bai isa ba. Yanzu kaman yan boko, idan ka ce makaranta, bai san wani makaranta ba sai karatun boko. Duk in ka ji gwamnati na ce makarantu sun lalace, kar ka ɗauka makarantunmu na Muhammadu. Oh, primary, secondary, NCE, yan iya shege, duk su ne ake magana. Su ba su san kowane karatu ba. Yayi zurfi a Qur'ani zai ce, "A'a, daddy na koya min daga alam tara kaifa zuwa ƙasa." Shike. Kar ka ji gwamna ce maganan makarantu sun lalace, ka karfa kunnen ka nan kana ji. A makarantar su Ibrahim ake faɗa, inda za a zana tsuntsu guda ɗaya a masa suna bakwai. Tsuntsu ɗaya. Eh, in ka ji makaranta na addini, Ƙur'ani, Islamiyya da boko uwa ɗaya uba ɗaya. I tell you true today ko, you hear me well well. Da Islamiyya da boko iri ɗaya ne.
Shi yasa ma suke cewa kun fi rena islamiyya fiye da boko. Ga karatun Annabi Muhammadu ne. Wannan shine karatun Annabi Muhammadu. Wancan in an zo da wasu karatu tukun. Kai ne karatun Qur'ani zalla kake a wurin ka, kai banda kai. Kai makarantar Qur'ani kake. An zo da wasu karatu tukun a lankwashe, a lankwashe, a lankwashe kamar 12. Kuma kowanne baka ci ba za a baka certificate ba. Shi yasa suka ce a buɗe filin hadda. Shi filin hadda na Qur'ani bai alaƙa da Islamiyya. Domin ka haddace a Islamiyya, ka haddace a gidan gali, duk ka haddace Qur'ani. Kai ka shiga karatun Annabi Muhammadu. Wancan za a fara tambaya, akwai darasin balaga yau, akwai nahawu, akwai mustalahu, akwai usulu. Gobe kuma a ce akwai tafsiri, buga ka gudu. Ka gane? Akwai arud gobe, jibi akwai hadisi, gata akwai fiqihu, citta. Haka za a yi ta juyawa kafin dai shekara ɗanka ya zama Yahudu lafiyayye. Sai ka yi baba ya ce, a akwai hadisi ma da yadda idan mutum ya sa sok ya shafi kansa baba. Karatu na da zurfi ne baba. To bata ne. Kai ka ji karatun zurfi yake da shi. Eh, ana ma iya sallah da takalmi. Allah ji kai Malam Ibrahim yana Bauchi ko ya mutu. In kana nan ka nemi waya na mu gaisa. Ibrahim ya je karatu a biyu ke ya dawo Bauchi 82 82. Shine kuma babban malami ko karatu. Sai ya zo da takalmi za a yi sallah. Ya shiga gaba da takalmi zai yi sallah. Aka ce, akar maka dawo, takalmi ne a kafanka. Ya ce hadisi suka ce ba dai nan ba. Suka ce wallahi ba dai nan ba. Rikici na 81 82 muna kafira. Sai aka je gaban Oga Jos. Sama'ila Idrisu, Allah ji kan maza. Ya ce akwai hadisin, amma tunda mutane ba su gane ba, duk me Malam Ibrahim zaka kawo? Wannan hadisi ingantacce ne. Amma tunda mutane ba su gane ba, yanzu muna jawo su, a wannan ka kawo kwauna. Ya fada. Malam Ibrahim, shi ke. Ma ya sallar takalmi. Ka ji ana sallah da takalmi. Sallan farali. Eh. Ka san ma'anan sallah kuwa? Tsira ce fa. Ka zo gaban Allah ne ya tsirar da kai daga wahalar duniya da ta lahira. Sai ka ɗauro kambas ɗinka. Eh, fa khla'na alayka. Ƙwarai ko sirajuna, Suratul Taha ba, ya ce fa khla'na, cire takalmi. Innaka bil wadil muqaddas Tuwa, nan sunan shi Duwa, kana kwari ne mai tsarki, duk mai duniya da lahira shine a nan. Cire takalminka. Wai kaji wai zai takalmi zai zo ya sallah. Haka zai sallah a Bauchi. Ka san da Izala ta fito da wuta ta fito. Mutum ɗaya ne a Zaria malami ya tsine mata. Ta tsinu. Wallahi tallahi shi ya tsine mata a Zaria. Eh, Sarkin Zazzau Idris, Shehu Idris ya tara malamai. To yanzu ya za a yi da wayannan yara tsinannu? Wanda ce ya za a yi kaza? Tsoho na gefe. Sai haka da hannunsa. Aka ce, akar makalla, ya ce ku yi shiru. Ya ce, ai, annaru ta'akulu ba'duhum ba'dan wa in lam tajid ma ta'kul. Ce ai salati ga Annabi ya tashi. Ya ce a'a, ai sai ya fasara. Wuta tana cin kanta da kanta ne, ko da bata samu abin da za ta ci ba. Ya ce haka za su ci kansu da kansu. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Ko ka ji magana shi ba? Wuta tana cin kanta da kanta, ko da bata samu abin da za ta ci ba, za ta riƙa cin kanta. Ya ce haka za su zama. An ɗauko hanya mai? Wani hanya kuma? Yanzu ai Izala tana zaman ta tsira da na bakinta ne. Kowa in sun taru za ka gan shi da rawani kamar mata. Kowa ya sa gwaggwaro a kansa. Eh, malam wane, ba fa almajiri. Malam wane, malam wane, a shehi wane, shehi wane, shehi wane. Amma ka ji ikon Allah, mutum uku ba su samu shehi ba. Bala Lau ba a ce shehi, sai dai a ce Bala Lau. Ɗana sai a ce Kabiru Gombe, ba a ce malam. Yahaya Jingir ba a ce malam, ba a ce shehi. Allah ya ƙi ba su.
Sa gama lafiya.
Allah.
Allah ka karɓi ranmu musulmai, ka tada mu musulmai, ka bar mu da aiki da Alƙur'ani, ka tilasta mu mai aiki da Ƙur'ani kuma ka karɓa ka biya. Tilasta mu mai aiki da Alƙur'ani zalla kuma Allah ka biya. Masu faɗa da mu ba da mu suke ba, da kai suke, don ba su yi faɗan ba sai da muka yarda da kai. Saboda haka Allah ka shiga tsakaninmu irin shiga tsakani irin taka, ba na mai raba dambe ba, shiga tsakani irin taka, ko da ido biyu ko da idon ka shiga tsakaninmu. Inda duk za su kai karan mu ga gwamnati kana wuri, inda za su je su ɓata mu wurin wane kana wuri, duk inda za su je su yi kai dai kana wurin, ba za su je inda baka ba. Kai magana ta ƙare kuma. Muna addu'a, ɗan uwana.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Akwai wani yaro kuwa ya ce a masa addu'a, ya samu ya Maryama. Allah ya mata albarka, Allah ya mata albarka, Allah ya sa mahaddaciyar Qur'ani ce, Allah ya tsare ta da talaucin duniya da ta lahira, Allah ya ɗaukaka darajanta, ya ɗauki darajar mu baki da ya ɗaga darajar mu. Wanda ke neman haka bai samu ba, Allah ya bashi. Mika'ilu, kai ma da kake neman aure, Allah ya kawo ka samu.